Duk mai nema wa kansa zaman lafiya a gidansa ba su yayi wannan. Kuma kar ka manta, duk sallan farilla ka dage ka yi tasbihin rabbana hablana min azwajina lil muttaqina imama. Duk namijin da ya ga gidansa ya ƙi nutsuwa, in dai tsakaninka da matanka ne, zanna ka yi ta karanta wannan. Matarka kana mutuwan sonta, hankalinta baya kanka, kar ka je gidan boka a maka me sihiru mahabba. Akwai ko? Ga aya da sunan Allah guda ɗaya, duk wanda yake so matarsa ta tana son shi sosai fiye da yadda kake son ta, sai kun ba da tukuicin wannan kan. Wallahi za ta so ka na fitan hankali, na yankan shakku, in ji malaminmu. Wani malaminmu kenan? Malam Albani, Allah ya masa albarka. An gane ku? Yanzu wani yana ta bauta akan matarsa, yana so ta so shi yadda yake son ta ko, amma hankalinta yana wani waje. Me za ka yi? Karka je gidan boka don a maka sihiru muhabba. Sai ka zo ka zanna ka dinga karanta wa alqaitu alayka mahabbatan minni, duk sallan farilla kanta kamar guda 10. Kana gama sai ka ce ya wadudu bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya Allah balkin nan ka sanya mata sona a zuciyanta fiye da ke. An gane ku? Na baka sati ɗaya, kana shigowa da ce ɗauki firicin nan ka je ka siyar, ka ƙara jari. Sai an ƙara maimaitawa? Ai na ce kun kawo tukuici ai. An gane ku? Ai har masu nema ne ake magana. Mace ne kana son ta ta gari kirki, kaga gidansu ana ta yawo da hankalinka, wai ba a so a baka ita saboda baka da kuɗi. Kar ka ja maka sihiru mahabba, ko ma zuwa ga Allah. Yawwa, ka ganta ustaziya tana son ka, kana son ta, amma gidansu su wayan saboda baka da kuɗi. A to ai kana da Allah. Haka ne? Zo ka zanna ka dina karanta wa alqaitu alayka muhabbatan minni ya wadudu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum, ya Allah wancan nan. Sai dai ka ji baban nan mun buga mun buga fa mun ga ta ki ta ce he kai, to ba damuwa, fito kawai. Ha, sai ka je gidan boka? Dalawa ka riƙe ka samu wannan Allah. Fa firru ila Allah. To duka ba ma waɗannan abubuwan idan muka shiga wani halin rayuwa. Tsoronmu ga wasu abubuwa ya fi yadda muke tsoron Allah. Haka ne? Yanzu ne yadda yake tsoron talauci baya tsoron Allah haka.